A lallai Turawa sun sa wato 'yan Afirka a gaba, ganin cewa a wannan lokacin sai sun kawo ƙarshen su ta koyaya. Amma kafin mu kawo muku yadda labarin yake, za mu so ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa akan irin shirye-shiryen da muke kawo muku, ba sai kun je kun nema ba, muna kawo. Lallai yanzu waɗansu abubuwa suna faruwa wato ga Afirkan, inda yanzu suke samun matsin lamba daga ƙasashen waje. Abubuwan da suke faruwa za su ba ku mamaki matuƙa gaya. A barkanku da zuwa wannan gida inda muke kawo muku yadda take kasancewa, inda yanzu muka shiga Nijar ɗin muka ga wasu ƙalubale da suke faruwa a bakin boda. Bakin bodar Nijar, ya kamata ku sani irin abubuwan ba ta kashin da ake. Wato yankin Sahel na ƙara zama babban waje da na ƙalubalen tsaro ga Amurka. To yankin Sahel na ci gaba da ɗaukar hankulan hukumomin tsaron Afirka sakamakon yadda hare-haren ta'addanci ke ƙaruwa a Afirka ta Kudu da kuma hamadar Sahara. A lallai rahotanni sun nuna cewa kusan kashi 60 na kashe-kashen da ake alaƙanta shi da ta'addanci a duniya na sama da mutum wato 6,000 a shekarar 2025 an same su ne wato a wannan yankin mai fama da matsalar tsaro. Lallai kwamandan rundunar AFRICOM ta Amurka, Janar David Anderson, ya yi bayani cewa yanzu cibiyar ta'addancin duniya tana Afirka. Shugabannin Daesh na Afirka ne, shugabannin tushen Alƙa'ida ma na Afirka ne, da duk wasu shugabanni na wato ta'addanci. A cewarsa, ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi suna ƙoƙarin ƙarfafa ayyuka tare da wato faɗaɗa tasiri a ƙasashen Sahel. Lamarin da ya sa lallai Washington ke ƙara mayar da hankali kan yaƙi da 'yan ta'adda na Alƙa'ida. Amurka na kuma ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da Najeriya, wacce take gani a matsayin muhimmiyar abokiyar hulɗa wajen musayar bayanan sirri da yaƙi da hukuncin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma a arewacin ƙasar. Baya ga haka, hukumomin Afirka sun nuna sha'awar sake gina alaƙar aiki da ƙasashen yankin Sahel, yayin da rahotanni ke nunawa cewa tsarin ƙungiyar 'yan ta'adda na ci gaba da ƙaruwa a yankin. 'Yar jarida mai zaman kanta kuma 'yar gwagwarmayar Afirka Samira Sabo ce ta rawaito wannan labari. Shi yasa muka ga ya kamata mu kawo muku. To dai Allah ya sa mu kyauta, amin summa amin.